Dan uwana ɗan Najeriya, ko kuma in ce musamman mutumin Arewa, ya kamata mu yi da gaske mu farka. Wallahi da gaske bacci muke yi. Ya kamata mu yi tunani akan waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Yanzu ku duba ku gani, a cikin ta'addancin da yake faruwa a Najeriya, kashi 100, kashi 95 a arewacin Najeriya yake faruwa, kashi 5 yana faruwa a kudancin Najeriya. Kashi 5 ɗin da ya faru a kudancin Najeriya, 'yan kudu sun fito sun nuna fushinsu a cikin salama, saƙonsu kuma ya isa ya je inda yake ake so ya ji. Amma mu a arewacin Najeriya mun naɗe hannunmu gaba ɗaya, mun zauna muna kallo, mun kasa fitowa. Wannan gwamnatin da kuke gani, wallahi azim, yin bidiyo ko kuma yin rubutu, wallahi saƙon baya isa kunnensu, ba sa jin abin a kunnensu. Ya kamata mu fito. Wannan maganan zanga-zangan shine mafita ga wannan gwamnatin. Ya kamata mu fito mu nuna fushinmu, mu fito mu nuna musu cewa abubuwan da suke ba ma jin daɗinsu. Dole gwagwarmaya, kowa ya zamto ɗan gwagwarmaya a arewacin Najeriya. Gwagwarmayar nan fa abu biyar ta ƙunsa. Na farko, ka kawo canji a ƙasarka saboda 'ya'yanka da za su taso su taso cikin 'yanci. Na biyu, ko ka gudu ka bar ƙasar. Na uku, ko ka sha ɗan karen duka ka kuma sha tear gas. Na huɗu, a ɗaure ka a gidan yari. Na biyar shine a kashe ka. A cikin waɗannan abubuwan gaba ɗaya da na lissafa, ko ka yi gwagwarmaya ko ba ka yi gwagwarmaya ba, duk waɗannan abubuwan suna faruwa da 'yan uwanmu idan mu ba sa faruwa da mu. Shikenan sai mu zauna mu naɗe hannu muna kallo? Ya kamata mu fito mu nuna fushinmu a kai. Muna ji muna gani a arewacin Najeriya ake bin 'yan uwanmu a kashe su a gidajensu, a ƙauyukansu. Ba mu isa mu je gona mu yi noma ba. A arewacin Najeriya ake wa iyayenmu mata fyaɗe da 'ya'yanmu a idanmu, muna ji muna gani. A arewacin Najeriya ake kama manya-manyan sojojinmu ana kashewa, wanda akasarin waɗannan sojojin da ake kashewa, akasarin su 'yan arewacin Najeriya ne. Me yasa hakan? Shikenan haka za mu zuba ido muna kallo? Ya kamata mu fito mu nuna fushinmu, mu yi wannan zanga-zangan. Zanga-zangan nan shine mafita. Ba wai zanga-zanga za a fito a tashin hankali ba, a'a, zanga-zangan lumana, ba sai an yi tashin hankali ba. A tsayar da abubuwa, a nuna ma gwamnati cewa akwai kuskure mai girma. Idan ba za ta ɗauki mataki ba, ta yi haƙuri ta sauka. 'Yan uwana 'yan arewacin Najeriya, mu tabbata don girman Allah mun tanadi katin zaɓenmu. Mu tabbatar mun tanadi katin zaɓenmu. Abin mamaki, abin takaici, a ƙasar da yake da mutum miliyan 200 da wajen 50 da wani abu, wai shugaban ƙasa ya ci shugaban ƙasa da ƙuri'a miliyan 5 ko a miliyan 8. Sauran ƙuri'un suna ina? Don girman Allah mu fito mu yi zaɓe mu kada wannan azzalumar gwamnatin. Ina gaya muku ‘yan uwana ‘yan arewacin Najeriya, wallahi waɗannan ‘yan siyasan akasarinsu, kashi 95 a cikinsu ba su da imani, ba su da tausayi. Ba mu ba ne a zukatansu, ‘ya'yansu ne da matansu, ba ma sa ta iyayensu. Abin da nake so ku gane, za ka ga ɗan siyasa ya hau kujeran siyasa har ya tsufa akan kujeran siyasa. Lokacin da ya tsufan zai ɗauko ɗan shi ya ɗaura, shi ma ɗan nashi in ya tsufa ya ɗauko ɗan shi ya ɗaura. Mu shi kenan a haka za mu rayu, babu kayan more rayuwa, babu komai a ƙasa. Mu fito mu nuna fushinmu, mu fito mu nuna fushinmu, shine mafita, shine solution. Haba, na gode.